To masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanku da zuwa zangon Taskar Azumi na cikin shirin Ina Kwana na wannan lokaci. A yau a cikin Taskar Azumi za mu yi duba ne akan wa tsaftar baki, wato yadda ya kamata mutum ya tsaftace bakinsa a yayin da yake azumi, kamar yadda malamai da kuma masana lafiya suka bayyana. Ku biyo mu cikin Taskar Azumi na yau domin jin yadda tattaunawar mu za ta kasance. A ciki muna tare da abokiyar aiki, wato
Zainab Ibrahim Bagwanji.
To Zainab, a yau a cikin Taskar Azumi za mu yi duba ne akan tsaftar baki, kamar yadda muke fara tattaunawa da ke kafin mu shigo zauren gabatar da wannan shirye-shiryen. Kin san a lokacin azumi ana samun mutane suna ƙin wanke baki gudun cewa ko azumin su zai karye, wasu kuma suna la'akari ne da an ce warin bakin mai azumi Lada ne, ko kuma ce ƙanshin almiski na aljanna.
lada ne.
To mutane suna amfani da wannan wurin ƙin goge bakinsu ko yin asuwaki ko kuma yin burushi na zamani da ake yi amfani da man goge baki. Sai ka ga mutum ya yi alwala ya tafi masallaci cikin mutane ko kuma majalisa ko kuma dai a wurin a makaranta, tunda ana zuwa makaranta a lokacin azumi, ko da ma baka je makarantar boko ba, zaka je majalisi na addini ɗaukan karatu, zaka yi dai mu'amala da mutane.
Gaskiya Zubaida,
kuma ana samun matsan warin baki.
Bakin nan
ba za mu ce wari kai tsaye ba, bashi bashi yana fitowa.
Ai ko a musulunce ba wari aka ce ba, kalmar mai girma ce, bashin bakin mai azumi ya kai turaren miski na aljanna, haka aka ce ƙanshi. To ba wannan fa wari irin namu na wari ba ham. Don yanzu zaki ga kin shigo cikin mutane, wallahi kaza da kaza, amma daurewa ake ana cijewa. Dan ni na hau a daidaita sahu. Na hau zan taho nan wajen aiki muhasa. Na gamu da mai irin wannan larura, dan larura ce.
Warin lalura kenan.
Warin bakin nan ya cika min kunne, ji nake Allah Allah nake a je wajen a sauka, saboda hankali na ya tashi.
Ki sauka.
Saboda wallahi Allah ba zan ɓoye ba, warin bakin mai azumi, wai na faɗa wari na tashin hankali, hankalin ka ji kamar zaka bar wajen. To dan Allah dan Annabi mu daina ɗaukan wannan abun wa'annan wai warin bakin mai azumi na dane, ba fa haka ake nufi ba. Wanda bai gane ba ya nemi masana ko kuma ya nemi malamai na addini su fayyace mai menene ake nufi da bashin bakin mai azumi, ba fa irin wannan hamamin ba. Dan hamami ne.
Gaskiya ana samun wannan matsalolin, ba ma iyakacin a daidaita sahu ba, idan ka je makaranta, tunda ana makaranta, wurin zaman ka ɗaya da mutum, ba yadda za ka yi ka canja, kana canja waje zai ji cewa ai kana gudun sa ko wani abu. To wasu ma kamar yadda kika faɗa, wasu suna ɓoyewa ne ba sa faɗa, amma gaskiya yana cutar da mutane.
Kuma kin san warin
cewa ma aka yi ma fa idan ka ci tafarnuwa ko albasa mai bashi bashi wanda mutum ba a son ka je masallaci.
saboda daɗin Musulunci.
Yauwa, saboda kar ka je ka cutar da mutum, bare a ce bakinka kuma dole za ka yi magana. Dole in ka shiga mutane ba za ka zama kurma ba, dole sai ka yi magana.
Ba ma lokacin da zaki ga kuna waje gaba ɗaya, waje a rufe.
A rufe sosai.
To kuna ta hira, shi fa wanda yake bashin nan in bai gane ba, abokanan aikinsa ko kuma ƙawayensa sun san shi yake yi.
Wani lokaci ma baya ji. Eh mana, sun sani.
Sai ki ga ana kyamatan mutum, mutum ya ga kamar ana gudunsa, ko kuma dan Allah dan tura min kaza. Zaki ji wannan abun ya buso, ki ji kamar zaki amai ko kuma wani yunƙuri ya zo miki.
Sosai.
To dan Allah ya ilahi alamin, ya zami wannan tsafta ta baki, mutum ya gyara bakinsa ya wanke shine maslaha.
Ai abubuwan wanke baki Ma idan ma ana maganin cewa wai ko baka da kuɗin siyan buruci ko kuma man goge baki, ai akwai gawayi.
Akwai asuwaki.
Akwai asuwaki kuma. To gawayi, ni wani lokaci ma da a wannan zamanin ina wanke bakina da gawayi.
Sosai ma kuwa.
Saboda na fi yafi irin wannan zaka ji kana goge ko tiles ne yana wannan ƙarar.
Iyayen mu na da saboda dabara, saboda in an ce za a yi da gawayin nan sai ki ga yaro yana ƙyanƙyani, sai a ɗan samu ɗan gishiri ɗan mitsitsi ya ɗan barbaɗa a ciki.
Saboda ya ji ɗanɗanon ya canja.
To sai ki ji mutum yana ta yi ma kamar ma kan ya daina.
Sosai. To gaskiya ana samun wannan matsalar lokacin azumi, zaki ga mutane, za ku ga mutane suna ƙin wanke baki ko kuma yin burushi.
Kuma kin san shi akwai halitta. Shi warin baki halitta ne wani. Wani ko kuma tun farko ya fara daman da ƙazanta a hankula a hankula abin ya zauna masa.
A hankali, a hankali. To sai ya zo ya dafe. Ya dafe.
To shi yasa ake son tun ran gini tun ran bani.
Sosai.
Kada ka sake Ka ce za ka fara wai ƙazanta tun kana yaro. Tun kana yaro kake fara daidaita rayuwarka da al'amuranka.
Sosai.
Wannan foundation ɗin ya taso.
Kamar yadda kika faɗa cewa akwai wanda wani bakinsa haka yake, amma kuma ai yanzu an waye, akwai abubuwa da yawa, kamar kin ga kanumfari, ka daka kanumfari ka haɗa shi da gawayin, kana goge bakinka, warin gaba ɗaya zai fita.
Sosai ma kuwa.
Gaba ɗaya ba sai dai shi kanumfari ya ɗauke maka warin, ya bada wani ƙanshi, kana magana ƙanshin kanumfari ne yake fita. Ko kuma ka ɗauki ya sunan shi, gurji.
Gurji shi ma kokomba, suna cewa yana taimakawa wajen ɗaukewa warin baki.
Gurji, wato kokomba, Warin baki.
In ji masana kiwon lafiya.
Sosai yana taimakawa. Masana kiwon lafiya suna kiran mutane wurin ganin cewa ka yi ƙoƙarin tsaftace bakinka saboda gudun ɗaukan alhakin ma wani. A wannan azumin, watan azumi ana saka wata ne na yin ibada da samun lada da yawa, ba
Ba ɗaukan haƙƙi, ka ɗau haƙƙin mutum a wannan azumin.
Kaga kana ganin abu ne ɗan ƙanƙani.
Ninninka shi ake yi.
Yawa, abu ne ɗan ƙanƙani, kana ganin kai ba komai, baki na ne fa.
Kuma kin san wani ya san yana da matsalar warin baki.
Bai ɗauki mataki a kai ba.
Wani bai ɗauki mataki ba, amma mafi akasari da dama wasu wanda suka san suna da wannan matsalar ta warin baki suna ɗaukan mataki saboda shiga cikin taro ko kuma shiga cikin al'umma ko kuma shiga zama da ƙawaye. Sai ka san yadda za ka yi.
Sosai.
Akwai yadda masana kiwon lafiya za su bi su gaya maka, su ce ga yadda za ka yi kaza, ga yadda za ka yi kaza, har wannan warin ya ɗauke. Don in abu ya zo maka, in halitta ne, babu yadda za ka yi, don wannan ciwo ne. Amma fa akwai maganinsa, don Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da maganinta.
Sosai. Masu kallo, kuna dai jin yadda tattaunawar mu take kasancewa tare da abokiyar aiki a Bagonje, wanda muke tattaunawa akan tsaftar baki a yayin azumi, yadda mutane suka maida abin kamar cewa gudun kar su karya azumi, ko kuma suna ganin cewa ai ba wani abu bane. To kuma ana cutar da mutane sosai a wannan lokacin, saboda zaka je majalisi, zaka je makaranta, zaka shiga a cikin al'umma, kuma baki in ka buɗe shi mutane suna jin wannan warin babu daɗi. Kai kanka ba za ka samu daɗin mu'amala da mutane ba, wanda muke tattaunawa a cikin Taskar Azumi na cikin shirin Ina Kwana. To amma kafin mu ɗora, mun tattauna da mutanen gari akan yaya suke tsaftace bakin su a lokacin azumi, kuma sun ɗan yi mana bayani. Bari mu je mu ji abubuwan da suka faɗa kafin mu ɗora.
Da dai yake faruwa, zan iya cewa mutane kala-kala ne. Wani zaki same shi yana da amosanin baki, wani kuma ba shi da shi. Wanda yake da amosanin baki cuta ne da shi, wanda kuma ba shi da shi akwai nature na azumi dama. Dole in ka tashi ka gama cin komai za ka wanke bakinka tun da asuba ma kenan. Ka gama cin komai, ka kammala komai, ka wanke bakinka. To iya abin da ni nake iya yi kenan. Na gama na wanke bakina, to shi kenan. In na yi magana da yawa bakina ya yi kauri, nakan iya kuskure bakina, shi kenan.
Shi dukkan wani al'amari da muke yi a cikin wannan rayuwa ta duniya, a matsayin mu na musulmi muna da koyarwa irin ta addinin musulunci. Wato ba shi da wani mataki da ya kamata ya ɗauka da zai mai aiki yadda ya kamata, shine ya dinga amfani da asuwaki. Domin asuwaki sunna ne, kuma in dai mutum yana asuwaki yana goge bakinsa da kyau, insha Allahu datti ba zai zauna a bakinsa ba. Haka zalika dukkan wani bashi bashin baki na mai azumi zai ragu a tare da shi. Wassalamu alaikum.
To barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, ko kuma mu ce daga tattaunawa da al'ummar gari da aka yi akan tsaftar baki a yayin azumi. Ina fatan mutane sun ji kuma za su yi amfani da shawarwarin da suka bayar da kuma matakan da suke bi wurin tsaftace bakinsu, wasu su ma su ɗauka domin su tsaftace bakinsu. A Bagonje, a yanayin azumi, ko kuma in ce malamai da kuma mahukuntan lafiya sun fayyace cewa, mun so mu samu damar tattaunawa da likita amma haka mu bai cimma ruwa ba, amma a iya binciken da na yi na ganin cewa matakan da masana lafiya suke bayarwa, suke bawa al'umma wurin cewa su kula da lafiyarsu, da asuba idan ka tashi ka ci abinci ka yi sahur, to ka goge bakinka, ko ka yi asuwaki, ko ka goge shi da man goge baki, ko kuma ka goge shi da gawayi kamar yadda muka faɗa, a sa gishiri a kuma
To har da masu sa toka.
Har da masu sa toka.
Har da masu sa toka.
Saboda Toka yana da ƙarfi, ba za mu ce mutane su yawan amfani da shi ba, saboda dadashin ka zai saka tsatsagan ma.
Amma akwai matakan da ake bi a wanke da toka kuma ya wanku.
Yana wankuwa sosai. To irin wannan matakan masana lafiya suka bayar cewa mutane idan ka ci abinci da asuba, to ka tabbatar kafin ka kai sallan asuba ka goge bakinka. In ma gudun kana tunanin cewa in ka tashi da safe ba za ka yi ba. Akwai wanda suka yanzu ba su yarda da cewa kana azumi kai buroshi ba, har yanzu akwai shi.
Eh, an ce yana karya azumi.
Har yanzu wasu ba su yarda da shi ba.
Wasu na faɗa yana karya azumi.
To in ma kana kan wannan irin waɗannan mutane ne, to kai abin ka tun da asuba. Idan kuma baka cikin wa'annan masu cewa yana karya azumi, kuma baya karyawa, malamai sun faɗa, malaman addini sun faɗa.
Zaka iya yin Muddin bai shiga maƙogwaronka ba.
Zaka iya yin goge bakinka. Maƙogwaronka ba, kuma baka yi shi da gayyacewa bari ruwa ya wuce ba, kaga azumin ka bai karya ba. To idan ka wanke bakinka da wannan da asuba din, sannan kuma da safe in kana so zaka iya sakewa, ko kuma ka wanke bakinka da man goge baki da asuba, sannan da safe ka yi asuwaki. Kaga shi dama ba da yawunka ne zaka dinga gogewa.
Kuma wani hanzari ba gudu ba. In mutum ma ya san yana da wannan matsala, to zai iya samu da daddare kafin ya kwanta bacci, duk abin da ya ci, in ya ci ya gama ci, in zai kwanta ya ɗauka ko da toka ko da gawayin ko da kuma wannan makilin ne, abin goge baki, zai iya yi in ya gama ya kwanta baccinsa.
Gaba ɗaya
To insha Allah wannan warin da yake fitowa daga bakinsa zai takaita. Ni dai ba zan saya ba, ba zan ce bashi bashi ba, wannan warin da yake fitowa daga baki.
Bashi bashi za mu ce in mun ce sai ka ɗauka kwata ne, ba bakin mutum ba ne.
Wannan warin da yake fitowa daga cikin baki zai takaita. Ai warin da yake fitowa daga cikin baki, don baki gama, baki taba gamuwa da wannan mai larura bane ba. Dan larura ce, ciwo ne. Dan ga zaki ji kamar zaki amayo da 'ya'yan cikin ki zaki ji. ko kuma Zaki ji kamar zaki amai.
Saboda tsabar wari. To kin gani.
Duk ki kyamaci wajen da kike abin, to kin ga babu daɗi. Walaqad karamna bani Adam.
Ni Adam, Allah ya karrama Adam.
Allah ma ya karrama ɗan Adam, balantana mutum. To amma mutum ya zo jikinka yana fama da larura, kana kyararsa ko kuma kana abu, ba zai ji daɗi a zuciyarsa ba, balantana kuma da azumin nan, wata ne na lada, na rahama, wata ne na muminai, wata ne da zaka samu abinda ma ba ka yi, baka taɓa yin sa ba, to zaka yi shi a wannan watan, saboda wata ne na kyauta, na darasi, wanda kamar ka tafi university, wato jami'a, wani fage ne na koyon ilimi.
Sosai, ba daɗi. Ba na ɗaukan alhakin mutane ba. Yi ba, yanzu a ce kana in baka kyauta ka riƙa yi, in baka
To ya kamata a ce musulmi ya zo kusa da kai, kana kyararsa, kana hantararsa, ba zai ji daɗi ba.
Babu daɗi.
Wani kuma rashin wayewa ne da kuma bai samu matakai na kariya ba, ko kuma bai samu wanda iyaye ko abokanai dan akwai wanda na sani, wai tana warin bakin nan, ana jin kunya gaya mata.
Za su ɗaura shi akan hanyar da zai To ai Allah na tuba, ai ana son ta gyara, bai kamata a gaya mata ba.
Ai ni wanda yake warin baki, in zaki gyara wa mutum abu, ba a cikin baina jama'a zaki gyara masa ba.
A'a, sosai, dama ba cikin mutane ba.
A'a, ƙawata, a'a Zubaida, dan Allah akwai ƙawata da na ji tana warin baki, amma ina so in gaya mata, na rasa yadda zan yi. In kira wannan ƙawatawa gefe inda babu kowa, in gaya mata cewa ke ƙawata ce, kuma ni ce mai gaya miki gaskiya, ba wanda zai gaya miki gaskiya, amma kina da wata matsala guda ɗaya, dan Allah ki gyara. In kika ɗora ta akan wannan layin, kika kwantar mata da hankali, wallahi ko kin gaya mata ba ta yi fushi ba. Kisa akwai wanda ake ce ya gyara, ki ga hankalin sa ya tashi.
Wani lokaci ma ga masu hanya mai sauƙi, idan kana son mutum yana wannan abin, ka yi ƙoƙarin, kamar ni yadda na fahimta, ka siyo abin ko kuma ka haɗa mai abin ka bashi.
Ka bashi. To amma kika kira mutum ke da shi, kika ce wance Sosai.
A matsayin kyauta. Ka bashi, zai ji daɗin cewa yes, ka taimaka mai wurin ganin ya gyara kansa.
Kika ce wance wance dan Allah dan Annabi, A matsayina na kaza, wallahi tallahi kai baka sani bane, amma bakinka ne yake dan tashi, shine dalilin nasa in gaya maka, in ban gaya maka babu wanda zai gaya maka.
Yana ɗan bada wani Sosai.
To shi wannan mutumin inda yana son gyara, don duk wanda baya karɓar gyara, rayuwarsa na cikin bata.
Gaskiya. To a ƙarshe Wani kira zaki wa mata, musamman mata da suke da mazaje a gida da kuma 'yan mata wayanda ake ƙoƙarin tashi ana so a dinga tsaftace baki, wani kira zaki musu?
Dole kana musulmi, kana mutum, ka karɓi gyara. Kiran da zan yi hadda maza, dan su ma maza suna yin wannan.
Gaskiya ne.
Ni kiran da zan yi shine, dan Allah yan uwana mata da kuma iyayenmu maza, in ka san kana da matsalar warin baki ko kuma baka san kana yi ba, amma ka bi matakan, ka tambaya, ko ka bi matakan.
Ka tambaya.
Kariya da likitoci suke faɗa ko kuma malamai suke faɗa, dan musulunci ma aka ce annazafatu minal imani, tsafta tana da cikin imani, tsafta ce ginshiki na imani. To ya kamata a ce kai kanka ka tsaftace jikinka, kai kanka kana jin daɗi, ka to a haka kana wani kwambo, ka ji kai kanka in kai wanka ko kuma ka gyara jikinka haka na jin daɗi a cikin zuciyarka. To ya kamata yan uwana mata, ni ma da mu kanmu mu haɗu mu gyara.
To shikenan. To masu kallo, kana dai tare da tashar Muhasa ne a cikin shirin Ina Kwana, wanda muka kawo muku taskar azumi na wannan rana, wanda muka yi duba akan tsaftar baki, wanda muka duba irin matakan da za a bi a lafiyance, da kuma malamai sun ba da damar cewa za ka iya wanke bakinka ba tare da azuminka ya karye ba, sannan kuma ba tare da ka takura kanka ko kuma ka takura wa wasu ba wurin shiga wurin jama'a bakinka na tashi ko kuma na bashi bashi, yadda Bagonjo ta ce na wari ba da cewa na bashi bashi. To ina fatan wannan matakan da likitoci suka bayar na wanke baki bayan sahur da kuma kafin ka kwanta da kuma bayan wayewar gari, gari yayi tar, zaka iya yin asuwaki ko kuma wanke bakinka da gawayi da gishiri ko kuma da toka da ma duk wani abu da kake ganin cewa bakinka zai iya ɗauka kuma zaka iya wankewa da shi, wurin ganin cewa baka takurawa mutane ba a cikin wannan wata na albarka mai alfarma na ƙin ya suna cutar da mutane, wanda muke fatan Allah ya sa muna cikin waɗanda za a yanta a cikin wannan watan. Muna muku fatan alkhairi. Za mu mai da ku ga wanda suke gabatar da shirin Ina Kwana domin ɗaurawa daga inda suka tsaya.